Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Wani ɗan sanda ya halbe wani yaro har lahira a wurin rabon abinci na tallafi wanda gwamnati ke bayarwa. Al'amarin dai kamar yadda ya faru, a yayin da ake cikin wato tsakiya da rabon abincin tallafi na rage raɗaɗin talauci a garin Rijau. An samu wata hatsaniya da ta taso tsakanin al'ummar yankin da ake wa rabon abincin da kuma wato ɗan sandan da aka tura yake tsaron wurin domin ganin cewa an aiwatar da rabon abincin bisa adalci tare da kuma wato zama cikin zaman lafiya ba tare da an samu matsala ba. Kamar yadda wato shugaban rabon abinci na yankin kuma kwamishina na jin ƙai na jihar Neja ya bayyana, ɗan sandan ya yi harbin ne a bisa kuskure a yayin da wasu ɓata gari suka gabato a wurin rabon abincin, suka yi ƙoƙarin tada hayaniya domin su sace abincin. Hayaniyar da aka tayar ta jawo wasu ɓata garin da suka zo suka tada hayaniyar sun yi nasarar sace abubuwa da dama daga cikin abincin da za a raba wa al'ummar wannan ƙaramar hukumar ta Rijau. A yayin da ake cikin wannan hayaniyar dai, ɗan sandan da aka turo domin ya ba da tsaro a wannan wuri ya yi ƙoƙarinsa sosai wajen ganin cewa ya dakatar da wannan hayaniya da ake yi tare da kwantar da tarzoma tare da daidaita al'amurra su dawo yadda suke, a ci gaba da rabon abincin kamar yadda aka buƙata. Sai dai kuma al'amarin sai ya ci tura. Ganin cewa komai na ƙara lalacewa, al'amurra na ƙara ta'azzara, ana ƙara kwashe abincin ana guduwa da shi, hayaniya na ƙara ɓarkewa a wurin. Ɗan sandan sai ya yi hikima da irin da ya yi amfani da dabaru da kuma hikima irin tasu ta jami'an tsaro domin ya yi ban tsoro ga al'ummar da ke tada hayaniya a wurin domin su natsu. A yayin da ɗan sandan ya ɗauko bindigarsa ya yi halbi, harbin da ya yi ba ya yi shi ne da nufin ya harbi wani ba, ya harbi iska ne domin ya wato kasance ban tsoro ga al'umman da ke tada tarzoma a wurin, wanda yake ganin cewa hakan shi ne abin da zai kawo tsoro ya kama zukatan masu tada tarzomar tare da shiga taitayinsu domin su ba da dama a ci gaba da rabon abincin kamar yadda gwamnatin jihar ta tanada. Sai dai kuma a bisa wani al'amari na rashin sa'a, a yayin da wannan ɗan sanda ya yi harbi a iska, akwai wani yaro tare da kakarsa wanda suka fito daga cikin sansanin 'yan gudun hijira suka tunkaro wurin rabon abincin domin su ma su samu nasu kason. A yayin da ɗan sandan ya yi wannan harbi a cikin iska, sai harsashin ya yi zamiya inda ya samu wannan yaro da kuma kakar tasa kowanne a hannunsa. Kakakin rabon abincin dai kamar yadda ya bayyana wa manema labarai, ya bayyana cewa faruwar lamarin ya zo bisa kuskure, bisa hatsari ne wannan al'amari ya afku. Ɗan sandan bai yi harbin domin ya cutar da kowa ba, amma da yake Allah ya ƙaddara hatsari zai faru a cikin harbin nasa, sai ga shi ya samu wannan yaro da kakarsa wanda suka fito daga sansanin gudun hijira suka tunkaro wurin rabon abincin domin su ma su samu kasonsu. To amma a nan take ba a yi ƙasa a gwiwa ba, tuni aka ɗunguma da yaron da kuma kakar tasa zuwa asibitin da ke Rijau domin ba su wato taimakon farko na gaggawa, wanda daga bisani aka ɗauki yaron zuwa asibitin IBB da ke Minna domin a ba shi wato kyakkyawar kulawa, kasancewar ya ji ciwo sosai fiye da yadda kakar tasa ta ji. A yanzu haka dai hukumar 'yan sanda da ke jihar wato da ke ƙaramar hukumar Rijau sun bayyana cewa tuni DPO ya garƙame wannan ɗan sanda da ya wannan harbi bisa kuskure a cikin wato cell domin a gudanar da bincike dangane da harbin da ya yi tare kuma da hukunta shi. Amma dai hukumomi sun bayyana cewa tun daga lokacin da ya yi wannan halbi tuni tarzomar ta lafa, sai kuma hankalin mutane ya taso daga wajen batun abinci ya koma kan waɗanda lamarin ya ritsa da su. Mutane da dama dai sun tausaya wa wannan yaro da kakar tasa, ganin cewa su ɗin 'yan gudun hijira ne, daman ba wani gata gare su ba, rayuwarsu daman a cikin garari take, ga shi kuma wannan hatsari da kuma tsautsayi ya gitta musu. Haƙiƙanin gaskiya mutane da dama Sun tausaya musu matuƙa ganin irin yanayin da suka tsinci kansu a ciki. Sai dai kuma gwamnatin jihar ta bayyana cewa za a ba su kulawa sosai, kuma za a yi musu duk abin da ya dace domin ganin cewa an wato ceto rayuwarsu daga halaka gabaki ɗayansu. Menene ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa a wurin rabon abincin da gwamnatin Najeriya take yi na rage wa al'ummar Najeriya raɗaɗin cire tallafin man fetur da kuma tsadar rayuwa a ƙasar? Ku ajiye ra'ayoyinku a comment section na wannan bidiyo. Mun gode da kasancewarku a tare da mu.